A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sayyida Zahra salamullahi alaiha a barkoyi ce ga matan duniya, inda muke tare da babbar bakuwar mu Malama Hauwa Suleiman. Malama, barka da zuwa cikin wannan fili namu mai albarka, muna miki fatan alkhairi.
Yawwa, barka dai.
To kamar yadda ya gabata a wancan zaman, malama ta mana ishara da mutum ya kasance yana istighfari ko da kuwa bai aikata wani mummunan zunubi tattare da abin da zai kasance masa istighfari, ya kasance ya yi istighfarin ba, har ta kawo mana ishara kan cewa shi wannan istighfarin ko da kuwa baka da zunubi, idan kana yin shi to zunubi ko da misali a ce iyayenka suna da shi ko kuma wani naka na sama, to yana iya isar musu su ma a yaye musu wannan istighfari da kake yin shi da ka lizamce shi. To malama, sai dai wani ɗan ishara kaɗan a wancan zaman kin ɗan mana bayani dangane da yanayin alwala da shi Imam Ali alaihi salam ya koya mana, da hadafin da ya kamata a yi ita wannan alwalar, da kuma abubuwan da za mu samu idan muka aikata ita wannan alwalar. To sai dai ba a faɗa mana adireshin da aka samu wannan wajen shi hadisin Imam Ali alaihi salam ba, yadda ya koyar da alwalar. Ni da masu kallo za mu so mu dinga aikata abin da shi Imam Ali alaihi salam ya gaya mana domin mu samu sa'ada.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa bisiril mustadai fiha bi adadi ma ahata bihi ilmuk. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To muna magana dai dangane da yadda zamu, ko kuma in ce hanyoyin da zamu bi wajen mu samu mu haɗa alaƙar mu da Sayyida Zahra tun a wannan duniya ɗin har ta zama mana abun koyi, sannan kuma abun ceto, wato wacce za ta tseratar da mu tun a wannan duniya ɗin ta isar da mu zuwa ga sa'ada har zuwa wajen Allah Ta'ala, wato ranar ƙiyama kenan. To kamar dangane da hadisi da kuka nemi, ko kuma in ce da kuka ɗan yi ishara yana da kyau ambata yadda Imam Ali ya mana bayani yanayin alwalar da ya kamata mu saboda tafiyan mu tafi sauri, wato saboda mu isa ga wannan tsarkin ruhi ɗin da gaggawa cikin lokaci ƙanƙani. To in muka duba dai, saboda kamar yadda muka sani su ma'asumai alaihimussalam, wato kama daga manzon rahama salawatullahi alaihi har izuwa ga su a'imma alaihimussalam, za mu ga cewa wasu ayyuka ɗin ta ɓangaren aiki suke mana bayanin su, wasu abubuwa ɗin kuma ta magana suke mana bayanin su. To in ba a manta ba, kamar dangane da shi wannan hadisi haka da Imam ya yi bayani dangane da niyya ɗin da addu'o'i ɗin, saboda yanayin lokaci sai zama tunda a gurare mabambanta da nau'i mabambanta, wani gu ya zo Imam ya yi alwala ɗin ne a aikace, ko kuma har ma ya yi umarni ne wani daga sahabbanci da suke tare ya kawo masa ruwa ya yi wannan da sauransu. To ya zo wato da nau'i mabambanta. Sakamakon wani yanayin lokaci sai ya zama na haɗo mana kulasar gaba ɗaya abin da muke so, ko kuma abin da Imam yake so ya nuna mana.
Wato kin mana shi a taƙaice, kin mana bayanin sa a taƙaice saboda yanayin lokaci.
Aha. To amma in muka duba, saboda haka kaga idan zai zama a ce za a ba da adres ne a kansa, to yana da kyau kowanne a yi bayanin shi ne akan yaya wannan adres ɗin da aka bayar, ya Imam ya yi bayani ɗin. To amma in muka je kuma dangane da kamar shi addu'a ɗin da Imam yake cewa idan mutum ya yi addu'a ya yi alwala ɗin da wannan niyya ɗin tare kuma da addu'a ɗin. To ita dai addu'a ɗin, in muka duba, ta zo ne a Mafatihul Jinan, wanda yake ita ma Mafatihu mun san akwai wacce take gaba ɗayanta ne wanda ake ce mata kulliyati Mafatihul Jinan, wato ta haɗa komai da komai. Akwai kuma wacce take muntakab ce, wato wasu addu'o'i aka zaɓo daga cikin mafati ɗin aka haɗa mafatihu da ita. To wannan daga ita kulliyat ɗin wacce take gaba ɗayanta ne muka ɗauko addu'a ɗin.
A wannan mafatihu ɗin wanda yake kitabu Baqiyatus Salihat, a babi na 1 wanda yake magana akan adabul wudu'i wa dhihabi ilal masjid. To a wannan babi ɗin ne wannan addu'o'i ɗin suka zo na cewa alwala ɗin ya ya kamata, wannan addu'o'i za a karanta.
Na'am. Na'am.
To dangane da saboda su kansu mafatihu ɗin yanayin bugu da yanayin girmanta da sauransu, saboda haka ba zai a ba da adires ɗin shafi ba.
Mm.
Amma mutum in yana so ya bibiya saboda ya gani in ya je wannan yawwa, yawwa, in ya je kitabu Baqiyatus Salihat babi na 1 wanda yake magana akan adabul wudu'i wa dhihabi ilal masjid.
Na'am. Yauwa, sai ya je wannan babi ɗin kenan. Mm. Mm.
To in ya tafi zai ga saboda ya faro tun daga tsarki ne.
Mm. Na'am.
Bayanai ɗin mutum in ya wannan, in ya shiga bayi, hatta in zai shiga bayi ma in ya je zai yi tsarki, in ya ga ruwan wace addu'a zai yi da sauransu, har aka zo ga kan alwala.
Mm. Tun da daman kamar yadda kika faɗa a taƙaice kika zaƙulo mana shi kika mana bayaninsa.
In ya zo zai yi alwala, yawwa, aha, kuma nan abin da ya shafi maganar mu ne na alwala, saboda haka nan muka ɗauko.
Mm. Na'am.
Wanda in mun duba nan babi ɗin kuma a ci gaba shi ma ya ci gaba da kuma bayan mutum ya gama alwala in zai yi sallah ne me ya kamata ya yi, wace addu'a.
Mm. Duk dai idan mutum ya bi wannan zai same su da dama.
Yawwa, yawwa, zai samu ita wannan addu'a ɗin kowanne an yi bayanin yadda za a yi.
Mm. To muna godiya.
To sai kuma in muka zo akan abin da muke magana wanda yake wanda zai taimaka mana akan wannan tafiya ɗin shine magana na istighfari da muka fara. To amma a sakamakon da kuka ɗan ma yi tsokaci akai, ko in ce da kuka nemi ƙarin haske, sai ya sa an tuno da wata nukta da na ga ita ma tana da muhimmanci a ɗan yi magana a kanta, yauwa, dangane da alwala ɗin da muka yi magana kenan.
Kawo ta. Na'am. Mm.
Wanda yake wancan lokaci ɗin ba mu samu mun yi magana a kai ba.
Na'am.
To wani jan hankali da na so na mana ga su masu kallo, ko kuma in ce yanzu da muka ji wannan falaloli na alwala ɗin da kuma a wane irin fa'ida take gare mu da kuma wace natija za ta isar da mu ga ita.
Mm.
To ta yiwu mutum ya ji ya kwaɗaitu da yi ɗin. Amma kuma ga shi yadda aka zo yi ɗin ta wajen niyya dai da sauƙi, mutum yana yi ne yana roƙon Ubangijinsa a kai. Amma wajen addu'o'in mutum ta yiwu ya ce kai gashi addu'o'in ko da yawa da sauransu, tunda mutum in bai zama ya saba da abu ba, to lokacin farkon da zai fara yin shi ya ga ya masa wahala.
Mm.
Ko kuma kamar da aka ce koyaushe ya zama ba sai lokacin sallah ba, nan ma ya ji ya mar wahala.
Na'am. Mm. Ko kuma mutum ya kasance shi ba shi da wannan littafi ballantana ya buɗe har ya karanta, yauwa, ya riƙe addu'o'in.
Riƙe addu'o'in. Aha, to wannan in kamar na wannan littafi ne kin ga lokacin da muke karanta mutum zai iya rubutawa da duk yaren da yake buƙata.
Na'am.
Kamar yadda dama ai mutum in yana jin wasu bayanai ko kuma wani karatu yakan yi jotin wasu nuƙuɗoɗi masu muhimmanci wanda yake saboda kar ya manta su.
Na'am. Mm. Na'am.
To a nan dangane da kaman shi ma karanta addu'o'i, mutum in bai da littafin zai iya rubutawa saboda kar ya manta.
Na'am. Na'am.
To amma kuma dangane da abin da nake so in mana jan hankali a kai shine shi dai al'amari na ibada, ko kuma in ce duk ma wani aiki da mutum yake so ya yi shi, to farko kafin ya saba da wannan aiki ɗin zai zama yana da ɗan wahala gare shi.
Mm.
Sai dai har in ya saba yana yin shi yau da gobe zai zama masa jiki, ya zama masa bai da wahala a gare shi. To ta iya yiwuwa da muka ji falalolin wannan al'amari na alwala mu ji cewa mun kwaɗaitu, amma wajen aiki kuma in mun zo dama mun san yaƙi ne.
Mu kwaɗaitu. Mm. Mm.
Wato shaiɗan shi ma ba zai bar mu ba, zai zo ya ta kawo nasa hari ɗin saboda ya zama ya sa mana rauni, mu ga wahalar abin, sannan mu ga kai koyaushe he an yi alwala ɗin nan, ko kuma gashi ma ai har sai da addu'o'i ne mutum zai samu wannan falala ɗin, ko da sauransu dai mutum ya ji kasala da waye.
Na'am. Mm.
To lalle shine duk lokacin da mutum yake son wani abu ya isa gare shi, shine dole sai ya tsaya yayi wannan jihadi ɗin da shaiɗan, ya cire kasala da ganda sannan ya iya yin shi. Wanda shine ma saboda haka ne in muka duba za mu ga cewa yadda ya zo a ruwaya, shi jihadin gina kai shine jihadi mai girma akan jihadin da mutum zai je ya fuskanci maƙiya da sara da suka.
Na'am.
Saboda abu ne da yake shi wancan ta iya yiwuwa na ɗan lokaci ne, wato na wasu kwanuka ne ko wani zamani ne keɓantacce 'yan kwanaki da za a yi ya wuce.
Mm. Wanda zai yi ya wuce.
Amma shi kuma wannan abu ne da yake buƙatar istimrari da dakewa a kai da yaƙi da
Da jurewa.
Yauwa, da yaƙi da wannan rundunoni guda biyu na cikin wanda yake zuciyar mutum, rundunar Allah Ta'ala wanda suke jan mutum, suke ƙarfafa shi, suke sa masa shauƙi akan yayi wannan abun, da rundunar shaiɗan da su kuma suke sa mar rauni, suke raunana shi akan wannan abun, su nuna mar wahalarsa.
Suke hasko masa wahalolin abubuwa.
Yawwa, aha, wanda yake wani abun ma ba shi da waƙi'iyya, kawai saboda su razana mutum ne su nuna mar wahalarsa, mutum in ya biye sai kawai ya zama
Kuma sai ya duba ya ga wahalar tasu.
Aha, sai ya ga wahalar. To kamar yadda muka sani, tunda yaƙi ne ɓangarorin runduna biyu, duk wanda mutum ya bari ya yi nasara shikenan. In rundunar Allah ce ta nasara, to shikenan mutum zai zama ya ɗoru akan wannan aiki kyakkyawa da yake so ya yi.
Na'am.
Saɓanin in na shaiɗan ne, wanda ba ma fata, su ma suka yi nasara, shikenan mutum zai bi wannan ganda da ganin da wahala da sauransu.
Na'am.
To saboda haka, amma menene maganin haka ɗin? Me zai taimaka mana wajen har mu nasara akan wannan rundunar shaiɗan ɗin? Shine to yanzu ni da na saba in zan yi sallah ne nake yin alwala. Ko saboda na san ba zai yiwu ne sallah ba, dole sai na yi alwala. To yanzu sai in ji ga kuma falalolin da alwala take da shi, sannan kuma ni dama ina son Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
To yanzu kuma sai na samu wani ƙarin haske akan cewa mutum in yana son Sayyida, tunda dama ɗaya daga cikin falaloli da fa'idar da zan isa gare shi ga wannan soyayya da nake gare ta shine za ta tseratar da ni daga wahala ta kai ni ga sa'ada ko tun a wannan duniya ɗin.
Na'am.
To sai na ji ba zan iya isa ga wannan sa'ada ɗin da nake so na isa gare shi ba, ba zan iya kasancewa tare da Sayyida Zahra ba har a ranar ƙiyama in kasance tare da ita in ban zama na bi hanyar da zan iya haɗa alaƙa da ita ba. To saboda haka yanzu kuma gashi abin da na ji ɗin ta yiwu na ji ya ɗan mun nauyi, tun da ni da kawai na saba sai zan yi sallah ne nake alwala. To yanzu ina so na fara, kuma gashi abu ne da zan ji shi da sauransu dai ƙila ya mun nauyi. To menene hanyar da magancewa mutum zai iya farawa ba, ko kuma in ce lokacin da mutum ke son fara wani abu zai iya ya fara ɗaukansa ɗan kaɗan, ba sai ya yi duka abin da aka ce gashi ake so ba.
Abin da ake buƙata ba.
Yawwa, saboda menene hikima? Saboda in yana yi kaɗan ɗin nan, na farko zai gan shi ba wani abu ba ne, ɗan abu ne ƙarami ba mai yawa ba.
Kuma a hankali a hankali zai zame masa shi jiki kenan.
Aha, yawwa.
To malama, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a mana bayani dalla-dalla.
To insha Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku saura ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tare da malamar tamu take mana bayani kuma take ɗauro mu akan hanya yaya ya kamata mu bi waɗannan abubuwan da ta karanto mana, yaya za mu yi mu iya ɗaukan su har su zame mana jiki. To a nan ne inda dai malama take mana bayani komai idan za ka fara daman na ibada yana da wahala. A hankali a hankali ake tafiya. A hankali a hankali kuma yake bin jikin mutum har ya zama ya iya jurewa da wannan, ba zai ma gani wahalarsa ba, tunda da hankali hankali aka yi kuma har ya bi jikin mutum har ya saba da shi. Malama, za ki ɗora mana yadda za mu ji ni da masu kallo yaya za mu yi waɗannan ibadodi har su bi jikinmu, har mu ji ba ma jin wata wahala a gare su, ba mu ji kuma mun gaji da yi ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa, to ɗan wani ƙarin haske da muka ɗauko, ko kuma in ce in ke so in mana dangane da yadda za mu yi nasara akan rundunar shaiɗan saboda isa ga wannan hadafi da muke so mu cimma da kuma aikata wannan abu da muka ji shi.
Na'am.
To shine in muka fara abin a hankali, wato muka ɗauki yin shi a hankali, to yakan taimaka mana wajen na farko za mu gan shi saboda kaɗan muka ɗauko zai zama ya kore mana wannan ganda ɗin da zai zama da mu ji wahalar ko mu ji ganda da kasala wajen yin shi. Sannan na biyu kuma muna da buƙatar ya zama mun istimrari a kai, wato mun ɗora a kai. Kaɗan ɗin da muka ɗauka zama mun ɗore a kai, kar kawai ya zama mu yi yanzu an jima ko gobe an jima ba mu yi ba, ko mu yi yau gobe ba mu yi ba. A'a, in muka ɗauka yanzu dama ya zama mun sa wani hadafi a kai. Misali zuwa in mun so musamman yana da kyau mu sa zuwa wani lokaci, kamar misali zuwa wata ɗaya. Ga yadda zan ɗau abin zan fara, kullum zan na yin wannan Yanayin adadin yadda na ɗauka ɗin. Zuwa wannan wata ɗaya ɗin ya zama min jiki, na riga na saba a kai. To daga nan kuma sai in ɗan ƙara. Shi ma akan wanda nake yi.
Na'am.
Shi ma sai in iya sa masa lokaci zuwa lokaci kaza, ya zama min jiki. To kenan muna da buƙatar istimrari a kai.
Na'am.
Ko?
Mm.
To sannan kuma ɗaya daga cikin fa'idarsa zai zama wannan kasala kamar yadda muka ce za ta gushe, to zai taimaka mana kuma wajen ya zama jiki gare mu, ya zama mun saba da shi wannan istimrari ɗin da za mu kasance a kai.
Mm.
To menene abin misali yanzu a nan alwala da aka ce ana son mutum ya zama koyaushe da alwala, kuma ina so ne in zama haka ɗin isa ga wannan natija ɗin.
Na'am. Mm.
To shine zan iya misali idan da na saba sai lokacin sallah nake alwala, yanzu zan iya sawa misali a wuni, ya danganta kuma da mutum ko? Wani za ka ga in yi alwala zai iya yiwuwa ma tun alwalarsa ta asuba har azahar.
Azahar. Na'am.
Yauwa, yana nan da alwalarsa ba ta ɓaci ba. Wani kuma a'a, saɓanin haka yake. Alwalarsa za ta iya yiwuwa da wuri take ɓaci, ko kuma a'a, wani lokaci ya danganta ma da irin abincin da mutum ya ci. Wani abincin yakan iya sa mutum alwalarsa takan ware da wuri.
Na'am.
To kaga mutum zai iya duk mulahaza da irin waɗannan abubuwa ɗin, sai ya ga cewa yanzu mu ɗauka a batun cewa a'a, ni yanzu mutumin da yake shi lokacin sallah yake alwala. Sannan kuma za ta iya yiwuwa in yi alwalar ba za ta iya ɗaukan lokaci da yawa ba, mai tsawo ba, takan lalace.
Mm.
To zan iya misali tare da zarfiyar kaina in duba in ga yadda wahalar da yake ya min abun, to zan iya saboda wani za ka ga
Da kuma yadda ya danganta da yanayin yadda ita alwalar taka take yawan karyewa.
yauwa shine.
Mm.
To zan iya sawa misali yanzu in bayan na yi sallar asuba ɗina, tunda da na saba sai zan yi sallar azahar, to kafin nan zan yi
Mm. Daman already kafin kai sallar asuba daman ka yi ta bacci ka kwanta.
yauwa to aha, to bayan sallar asuba ina so in fara wato in saba da nema kasancewa da alwala ko yaushe ya zama ina da alwala ko?
Ka tashi ka yi ta asuba. Da alwala ko da yaushe. Na'am.
To zan iya sa kafin sallar azahar zan yi alwala sau biyu misali idan alwalata mai ɓaci da wuri ne.
Mm.
To idan na fara da wannan zan ga abin ya mun sauƙi. Wato ko ma sau ɗaya, in ma sau biyun na ga zai mun wahala.
Na'am.
Kafin sallar azahar baya da ta sallar asuba da na yi, alwalata in ta ɓaci, kafin dai sallar azahar zan ƙara yin alwala sau ɗaya ko kuma zan yi sau biyu, ya danganta da yadda juriyata take da zarfiyata in ɗauka.
Mm. Da yadda za ka iya. Na'am. Mm.
To kaga ashe in muka duba a nan, na fara da wannan, in kuma sallar azahar ta zo shi ma zan yi alwala na sallah ko?
Na'am.
To za ta iya yiwuwa ma wannan sau biyun daga asuba, daga sallar asuba har zuwa azahar ɗin duka alwalolin guda huɗun nan.
Mm. Yadda ma dai za ta iya jure maka a ce azahar ɗin tsakanin asuba da azahar ka yi guda ɗaya.
Yawwa. Aha.
Tsakanin la'asar da magariba ka yi ita ma sau ɗaya kenan, kin ga kana da alwala ka yi izafarta guda biyu, ka ƙara biyu.
Yawwa. Aha. Yawwa, yawwa.
To kin ga kenan za ka iya samu, ba wai lallai sai ka jera da wannan addu'o'i ba, shi ma a hankali sai ka biyo da addu'a, sai ka fara ta wanke hannu.
Aha. Yawwa, ahsan.
Ita ma ta wanke hannu idan ta zame maka jiki sai ka dawo ka biyo ta kurkura baki.
Ka fara ta baki. Yawwa, haka ne.
Sannan da sheƙarwa, haka haka za ka yi ta tafiya har ta dawo ta zama jikinka kenan idan muka fahimce ki malama.
Aha. Yawwa. Sosai, sosai, haka ne wannan.
To muna godiya da wannan kalamai masu daɗi da kuka yi mana kuma kuke wayar mana da kawukanmu da yadda za mu yi mu fahimci addinin Musulunci da kuma yadda za mu yi mu fahimci shi addinin ma menene da yaya kuma za mu bauta wa shi Allah Subhanahu wa ta'ala. Za ku ci mana gaba da inda kuka tsaya kenan.
Yawwa, to kaga idan muka yi wannan a hankali zai zama wataran har za mu wayi gari cewa mu ga mun kammala wannan abu da muka ji mai falala, cewa mun zama yanzu in ma mutum yana bai da alwala ba shi da nutsuwa in bai yo alwalar ba.
Mm.
In mutum ya saba da zarar alwalarsa ta lalace ba wai sai lokacin sallah ba, to bai da nutsuwa.
Na'am.
Kamar yadda ya zo cewa dangane da irin tunda magana a nan ne ana yi, wata malama da take ba mu misali take cewa akwai wani babban malami, shi lokacin da ya fi masa tsanani, wato yakan zama kenan bai da nutsuwa sosai, shine lokacin da ɗan tazarar da zai shiga ya kama ruwa ya fito ya yi alwala.
Na'am. Na'am.
Wato gashi fa buƙata ce, buƙata ce ta mutum wanda yake larura ce ta mutum, kuma gashi Menene ɗan tazarar da yake tsakani?
Ka ji bayin Allah. Na'am. Babu, babu bambanci.
Yawwa, to kaga kenan yadda suka saba koyaushe suna cikin alwala, wato suna saboda hatta zama musu jiki, idan ya zama ko da wani abu ne zai zo ya gitta wanda zai raba su da ita, to yakan sa su su rasa nutsuwa saboda rashin wannan kasancewa a wannan hali ɗin da suke ciki.
Na'am.
To haka ne in mutum ya bi a hankali da tamrin da kuma ɗaukansa daidai yadda zai iya tare da dakewa akan abun, to wataran zai waye gari ya ga ya kammala a wannan al'amari da aka yi bayaninsa, wato ita alwala ɗin tare da niyoyinta da addu'o'inta da kasancewa koyaushe a kanta, wanda yake kuma babban abin da zai taimaka mana dama a kowane aiki musamman na ibada, yawwa, niyya da kuma neman taimakon su wa'annan bayin Allah.
Na'am. Mm. Shine niyyar. Mm. Na'am.
Kenan mutum zai iya neman taimakon Allah ta'ala, ko kuma in ce abu ne ma mai mahimmanci in yana so abin nasa ya masa sauƙi, shine ya zama ya nemi taimakon Allah ta'ala akan wannan aiki ɗin, ya zama wato ma hatta a cikin addu'o'insa in yayi, kamar yadda in yayi sallah akwai addu'o'i musamman da yake yayi wa waye iyayensa, a kansa, ‘ya'yansa da sauransu, ya zama jerin addu'o'insa ne da zai nemi taimakon Allah ta'ala a kai, ya sauƙaƙa masa, ya taimake shi a kai da dakewa da duk wani abu da yake ga yana masa wahala akan wannan aiki da yake so ya ɗora a kai.
Kuma dama aka ce ita addu'a takwabin mumini.
Yawwa sosai. To bare yanzu kuma mutum yana so ya ɗori ne akan wani abu da yake mun ji ma cewa daga fa'idar ta ɗin in mutum yana da ita in yi addu'a Allah ta'ala zai karɓa.
Na'am.
Hakanan kuma zai iya neman taimakon ita sayyida ɗin da yake so ya taka wannan marhala da saboda me, saboda yana so ya kasance tare da ita, saboda yana so ta zama masa abun koyi. To sai ya ga al'amarinsa ya masa sauƙi kuma ya isa ga abun cikin gaggawa.
Na'am.
To wannan mulahaza kenan da za mu yi dangane da ita alwala, kamar yadda muka yi wannan muka ce mun ɗan ya kamata a yi tsokaci a kai.
Mm.
Hakanan kuma ko da a ce lokacin sallah zai zo, misali mutum yana da alwala, shi ma muna da shi a koyarwar musulunci cewa mutum in yana da alwala ya ƙara yin wata alwala akan alwalar ma haske ne akan haske, wato falaloli da fa'idojinsa zai zama ya ninninka.
Na'am.
To kaga shi ma ashe ta ko'ina dai addini ya kawo mana hanyar da za mu bi mu zama mun isa ga wani matsayi na wannan hadafin halitta tamu ɗin, wato na samun kusancin Ubangiji da kuma ita bauta ɗin, wato wannan hadafi na halitta ɗin. To in muka zo dangane da batun istighfar da muke magana a kansa, shi ma mun ji batun cewa shi istighfari dai akan yi shi lokacin da mutum ya yi wani ya yi wata ma'asiya ko yawa zunubi, ko kuma a'a wani lokaci ma kawai ba sai lalle da ya yi wani laifi ba ne zai yi shi, zai lizimce shi.
Mm. Ya wani zunubi. Mm. Mm.
Sannan kuma haka nan mun ji cewa me ake nufi da shi shine kamar in wanda ya shafi mutum ya yi wani zunubi ne, to lokacin da bayan ya yi wannan laifi ɗin sai ya yi nadama a kai, sannan kuma ya yi niyyar cewa ba zai koma ya ƙara wannan zunubi ɗin ba, shine in ya nemi tuba ga wajen Allah ta'ala akan Allah ta'ala ya yafe masa wannan laifi da ya yi ɗin.
Da ya aikata.
Yawwa, shi kuma ya lizimta wa kansa kar ya ƙara maimaita abu ɗin.
Mm.
To haka nan in muka duba dai har yanzu dangane da shi dai istighfar ɗin, za mu ga cewa shi ma yana da nau'i kamar kala biyu. Akwai istighfarin da za mu yi shi ta hanyar magana, wato ta talaffuzi, kamar wanda za mu yi astaghfirullah wa atubu ilai ko astaghfirullah ko da sauransu dai mabambanta.
Mm. Mm.
Sannan kuma akwai istighfarin da yake shi kuma a'a ta hanyar aiki ne za mu yi shi, yanzu ba ta hanyar magana ba ne. Misali mun yi wani laifi ne sai Allah ta'ala mun yi wato wani aiki ne da Allah ta'ala ya hana, yawwa, ya hana yin sa, aha, yawwa, sai ya aikata shi.
Wani aiki wanda Allah baya son shi, eh, sai kuma bawa ya kai gare shi ya aikata shi.
To Allah ta'ala sai ya bayanin cewa wanda ya irin wannan aiki ɗin in yana so ya tuba ga irin abin da zai yi shi wanda shine tubansa.
Mm. Mm.
Kamar misali mu ce kaffara ko kaffara wacce take mun san mu ma akwai a cikinta, akwai na azumi, 'yan tabawa da sauransu dai haka.
Mm. Mm. Mm.
To haka nan in muka zo dai shi kuma istighfarin shi ma kamar yadda muka ji cewa ita ma alwala yinta yana da falaloli da fa'idoji da tasirori ga shi mai yi, shi ma haka nan istighfari ɗin, yawwa, yana da nasa fa'idoji ɗin.
Mm. Istighfarin yake. Na'am, to da yake ba mu da isasshen lokaci, a dunƙule bai kai mana minti 1 ba, za ki yi a ƙarƙare tabarmar shirin.
To saboda yanayin lokacin ne ma ai abin dole sai dai ya zama muna duddunƙule shi haka.
Ana ƙarƙarewa.
Yauwa. To shi dai dangane da kaman fa'idojin istighfari, saboda lokaci ya zo mana, ko in ce yana ɗaga mana hannu, ya zo cewa shi istighfar in mutum yana yin shi yana iya hana saukar azaba, wanda yake in muka duba kuma zai iya azabar kama daga ƙashin kansa ne ko kuma a'a hatta ma al'ummar da yake rayuwa a ciki, wanda yake mun san cewa dama a ayoyi da dama sun mana bayani, Allah ta'ala yana nuna mana cewa duk al'umma da ta kasance tana fasadi a doron ƙasa, wato tana keta hurumin Allah ta'ala, ba ta masa biyayya, to azabarsa za ta kai ga, in har bata bari ta tuba ba, to za ta kai ga azabarsa, wato azabarsa
Azabarta za ta dawwama ga wannan bawan.
Yawwa, azabar Allah ta'ala za ta, wato fushin Allah zai sauka ga wannan al'umma ɗin da suke wannan fasadi ɗin.
Ga wannan Fasadi ɗin.
To saboda haka shi yin istighfar, wato tuba kenan daga laifuka, yakan hana wannan isa ga fushin Allah ta'ala kenan.
Wannan azaba. To malama, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi da waɗannan bayanai da kuka mana da kuma irin nusar da mu yadda kuke ya zame mu bauta Ubangijin namu. Tunda idan masu kallo suka bibiye mu tun daga farko ma, shin wane ne Allah muka fara ko? Sannan su waye ya kamata ba wanda Allah Subhanahu wata'ala ya turo, tunda idan Allah ya halicce mu to ba mu san Allah ba ma, ya za mu bauta masa? Wanda ya turo mana wanda za su shiryar da mu ga wannan tafarki wanda zai kai mu sa'ada. Idan har masu kallon mu suna bibiyar mu, to a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku. A madadin babbar baƙuwar tamu da ni da na gabatar muku da shirin, Nusaiba Muhammad Sunusi, nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.